Ba zai yiwu a ce arewacin Najeriya ne koyaushe mutum zai je kudu kasuwanci, kuma wannan kasuwancin fa mutanen da suka zaɓi su yi wani abin ka kalla za ga kusan taimakawa suke yi. Ba wani abu suke zuwa samu da za a ce wai zuwa suke siyo arziki su dawo ba. Amma kullum a wulaƙance, kullum ana kashe su, ana watsar da dukiyarsu, ana tozarta su, ana ci musu mutunci. Kai ka san wannan abun ba zai dawwama a ce kullum ɗan arewa na jin labari cewar an kashe masa uwa, an kashe mai uba, an kashe mai wa, an kashe mai ƙani a kudancin Najeriya a jiha kaza, kuma nan yana zaune da ɗan wannan jihar lafiya, kuma baya kallon sa yana ganin cewa zai ɗauki fansa. To haɗari babba shine za mu su haifar da crisis a cikin al'umma, suna ganin ana kashe musu mutane, su ma nan za su fara ƙoƙarin kashe wayannan mutanen, wanda kuma ba ma son haka.
Matasa, ina mafita?
Ba wai mu kaɗai 'yan arewa ba, hatta 'yan kuɗin da wasu daga cikin kiristocin arewa sun ji takaicin wannan abin da ya faru. A ce ɗan adam za a kama shi a babbaka shi a cikin wuta, kuma ɗan adam ne ɗan uwansa yake masa wannan abin, ba wai daga wata ƙasa ba, a ƙasa ɗaya ana cikin zaman lafiya a ce mutane an kama su an musu irin wannan kisan wulaƙanci. Dole ne abin akwai takaici, akwai ɓacin rai a ciki, wanda ya shafi dukkanin 'yan Najeriya baki ɗaya. Abin da ya sa irin wannan yake ci gaba da faruwa shine rashin ɗaukan mataki. Mun sha faɗa da a ce an taɓa ɗaukan mataki akan ire-iren wayannan abubuwan da suke faruwa, dan ba yau suka fara faruwa ba. To da a ce an fito da wani a zahiri an hukunta shi, wanda ya kashe an kashe shi, ko an masa ɗaurin rai da rai, ko gwamnati ta biya diyyar da mutane za su san cewa eh wannan abin babban aiki ne, to da za ka ga akwai sauƙin wannan abu. Amma kullum gwamna zai fito ko shugaban ƙasa a kama mutane a kashe, a ƙona su, a watsar da dukiyarsu, sai ka ji gwamna ya ce ya yi Allah wadai ko suna bincike, wanda daga wannan Allah wadai da binciken nan ba za ka ƙara jin magana ba, magana ta wuce kenan. Wannan shi yasa wayannan abubuwan suke ci gaba da faruwa. To a taƙaice haɗarin da ke ɗauke da wannan kowa ya san shi. Ba zai yiwu a ce arewacin Najeriya ne koyaushe mutum zai je kudu kasuwanci, kuma wannan kasuwancin fa mutanen da suka zaɓi su yi wani abin ka kalla za ga kusan taimakawa suke yi. Ba wani abu suke zuwa samu da za a ce wai zuwa suke siyo arziki su dawo ba. Amma kullum a wulaƙance, kullum ana kashe su, ana watsar da dukiyarsu, ana tozarta su, ana ci musu mutunci. Kai ka san wannan abun ba zai dawwama a ce kullum ɗan arewa na jin labari cewar an kashe masa uwa, an kashe mai uba, an kashe mai wa, an kashe mai ƙani a kudancin Najeriya a jiha kaza, kuma nan yana zaune da ɗan wannan jihar lafiya, kuma baya kallon sa yana ganin cewa zai ɗauki fansa. To haɗari babba shine za mu su haifar da crisis a cikin al'umma, suna ganin ana kashe musu mutane, su ma nan za su fara ƙoƙarin kashe wayannan mutanen, wanda kuma ba ma son haka. Mataki shine gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa kafin al'umma su fara ɗaukan mataki a hannunsu. Abin da yasa ake wannan kukan shine wata al'umma ce ta ɗauki mataki a hannunta, wanda da hukuma ce ta ga wayannan mutane za ta bi due process ne wajen tantance su waye, mafarauta ne, a'a kidnappers ne ko bandit ne. Amma mutane da yake kawai sun ɗauki abu a hannunsu yasa suka aiwatar da wannan abu. To kafin mutane su fara ƙoƙarin ramako, hukumomi ya kamata su ɗauka. Alhamdulillah, na ga gwamnan jihar Kano ya yi hosting shi gwamnan jihar Edo ɗin, ya zo ya ga abin da ya faru ya kuma jajanta wayanda wannan abin ya same su. To wannan ƙalubale ne musamman ga shi gwamnan jihar Kano, wanda yawancin wanda aka kashe a jihar Kano suke. Cewar shi ne dama ya fi cancanta ya kare rayukan wayannan mutane. Kuma yanzu abin ya zo hannunsa kamar yadda ya faɗa. Ya zama wajibi ya tsaya a hukunta kuma a biya su diyya, a yi musu abin da ya sannan a yi a bainar jama'a don ya zama wannan abin ya kwanta a cikin zukatan jama'a cewar an yi wa 'yan arewa adalci. Kamar yadda an taɓa ɗan kudu a arewa ake yi wa 'yan kuɗin adalci. Wannan shine matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka kafin lokaci ya ƙure.